الرحيم. نحمدك يا من أودهت لنا سبل الهداية وأزهدت عن بصائرنا غشاوة الغواية، ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأصحاب الذين آووا ما جمعوا وما ادكروا لإعزاز دين الله. ثم الصلاة والسلام على خير البرية صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddare mu da kaiwa wannan yammaci na Litinin, wadda yake 9 ga watan 3 bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 9 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, mun dawo domin ci gaba da karanta wannan littafi na Taisirul Allam Sharh Umdatul Ahkam a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikhu Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya ƙaddare shi da fara wa'azin, ya ta kira mutane zuwa ga littafin Allah, ha Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye, daga kan kalifansa na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya daga national zuwa rassa, da mu mabiya, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillahi, ba manta ba, muna nan dai a Kitabul Itiq, babi da yake magana akan 'yan tabayi. A yau a darasinmu na 159 za mu tashi alhadisu thamin ashara ba'da arba'ami'a, hadisi na 418. An Abdullahi bin Umar أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق شركا له في عبد فكان له ما يبلغ ثمن العبد قوم عليه قيمة العدل، فأعطي شركاؤه حصتهم وعتق عليه العبد، وإلا فقد أتق منه ما عتق. An samu hadisin daga Abdullahi ɗan Umar, Allah yadda da shi, ya ce lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: Man a ataka shirkan lahu fi abdin, duk mutumin da ya ‘yantar da abin da ya tarayya da wani cikin bawa, fakana lahu ma yablughu thamanul abdi, yana da kuma abin da zai kai kuɗin bawan shi abokin tarayyar, to ƙuwima ƙimata adalin, sai a tsayar masa gwargwadon ƙimar shi wannan bawa ɗin ko na kuɗinsa ɗin. Fa'utiya shuraka'uhu hissatuhu, sai a ainihin bawa abokan tarayyansa baki ɗaya Abin da yake kasonsu. Wa ataqa alaihi al-abdu, sai a ‘yantar da bawa ɗin. Wa illa, idan kuma ba shi da shi fa, faqad ataqa minhu ma ataqa, to abin da ya ‘yantar ya ‘yantar, iya rabonsa, kasonsa da ya ‘yantar ya ‘yantu, saura kuma sai bawa ya zanna akan matsayinsa na bawa, kamar da yadda darussa suka gabata baya. Da ya ce shirkan lahu bi kasari shini wa sukunin ra'i shirk, ai juz'an wa nasiban, ana nufin kasonsa. Adali fa bi fatahil aini wa sukunin dali adli, ay min gairi ziyadatin fi qimatihi wala nuqsani, ba ƙari babu rage, haka za a tseda shi. Ma'anar hadisin gaba ɗaya ce lishari'il Hakim ar-rahim, mai shar'antawa wadda yake mai hikima mai jin ƙai, tashawwafa ila itiqir riqab min ar-riqqi, ya ainihin ɗaukaka ko ya tausaya zuwa ga ‘yantar da bayi daga bauta. Faƙad hatsa alaihi wa raggaba fihi, haƙiƙa ya kwaɗaitar a ciki. Wa ja'alahu ajalan kaffaratin, sai ya sanya shi, ana sanya shi a kaffara don a samu a ‘yanta bawa ɗin. Wa azamul ihsan, ya girmama kyautatawarsa. Wa ja'ala lahu min sirriyatin wan nufuz, ya sanya shi wajen samun ‘yantuwa da zartaswa, ma ya futu ala malikin raƙiƙi riƙuhu bi ghairi iktiyarihi, abunda zai kuɓutar da bawa daga ainihin mai gidansa ba tare da zaɓi fa fi ba'adil ahwali, a wasu sashin daban. Allati minha ma zukira fi hadha hadisi, wadda aka ambata cikin wannan hadisi da muka karanta. Wa hiya anna man kana lahu shirakatun walau qalilatan fi abdin, shine duk wanda yake da abokan tarayya ko da kaɗan ne cikin bawa, au a matan ko kuyanga, summa a taƙa juz'an minha, sannan ya ‘yantar da sashi daga cikinta, a taƙa nasibuhu bi nafsil i'taqi, sai a ‘yantar da kasansa da nasi na ainihin ko kuma akan ainihin ‘yantarwa ɗin. Fa in kana al-mu'taqu musiran, idan wanda aka ‘yantar ɗin yana da wadata, bi haisu yastati'u daf'u qimata nasibu sharikahu, wanda zai iya biyan abokin tarayya dukiyar da ta rage, a taƙal abdu, sai ‘yantar da bawa kulluhu gaba ɗaya, nasibuhu wa nasibu sharikihi, da kasonsan da kason shi wanda yake tarayya da shi, tunda Allah ya hore masa. Wa quwwima alaihi nasibu sharikahu bi qimatihi, a tsaye da ainihin kason abokin tarayyar nasa da ƙimarsa, allati yusawiha, wadda za ta daidaita da ita, wa a'ata sharikahu qimatan, sai a bawa abokin tarayyan ƙimarsa. Wa in lam yakun musiran, in ku bayi da shi, bi haisu la yamliku qimata nasibu sahibihi, ta yadda bai mallaki ƙimar abokin nasa ba, to fala idrara ala sahibihi, ba ainihin cutarwa ga abokin tarayyarsa wajen bawa. Fa ya taqu nasibuhu faqat, sai ya zamo kasonsa ne kawai za a ‘yantar banda na ɗan uwansa. Wa yabqa nasibu sharikuhu raqiqan kama kana, sai kason ɗan uwansa ya tsaya a matsayinsa na mai bawa kamar yadda ya kasance. Ma yustafadu min alhadisi na farko ya ce jawazu ishtiraku fil abdi wal amati fil mulki. Mun fahimta cewa ya halatta a yi tarayya mallakar bawa ko kuyanga. Na biyu, inna man a'taqa nasibahu ataqa utika alaihi, duk wanda ainihin ‘yantar da kasonsa za a ‘yantar masa. Wa ataqa alaihi aidan nasiba sharika, kuma a ‘yantar da kason ɗan uwansa wanda suka yi tarayya. Amma fa in kana musiran, in yana da kuɗi, sai a ce to haɗa gaba ɗaya ka ‘yantar da shi. Wa qawwimat alaihi hissatu sharikahu, a sa masa, a tsayar masa ma'ana ƙimar kason ɗan uwan nasa, bima yusawi, da abin da ya daidaita, wa dafa lahu alqima, sai a bashi ainihin ƙimarsa.
Na uku ya ce, idza lam yakun sharikun mu'taqun musaran, idan ya zanto shi wanda yake abokin tarayyansa ba shi da shi, fala yu'taqu nasibu sharikahu, ba za a yantar da wato kason dan uwan nasa ba. Wa ba'dahum, sashin su, yara annahu yu'taqu, suka ce suna gani a yantar da shi dai duka duk da haka. Wa yas'al abdu bil qimati, a tafiyar da bawan a bisa kimarsa. Wa ya'ti khilafu fiha, amma saɓani zai zo nan gaba, za mu gani insha Allah. Na huɗu, annahu in malika ba'adu qimatin nasibi sharikihi, idan ya mallaki sashin ƙimar abokin tarayyansa, utika alaihi bi qadari ma indahu min alqimati, sai a ainihin yantar da shi gwargwadon abin da ke gare shi na ƙima ɗin. Na biyar, tashrifu shari'i ila itiqir riqabi, mai shar'antawa ya tafi zuwa ga ainihin ‘yantar da bayi, iz ja'ala lil itiqi hadhihi saraya wan nufuz, ya ainihin sanya wato abin da ya shafi a ‘yantar da su ta wannan sashi da kuma zastazwa duk yadda ya kasance ta ɓangarori daban-daban don bawa ya samu ya ‘yantu. الحديث التاسع عشر بعد 400، hadisi na 419. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أأتق شقصا من مملوك فعليه خلاصه كله في ماله، فإن لم يكن له مال قوم المملوك قيمة عدل ثم استسعي عبد غير مشقوق عليه. Hadisi shi kuma wannan an samo shi daga Aba Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a ataka shaksan min mamlukin, duk wanda ya ‘yanta kasonsa daga bawa da aka mallaka, to fa alaihi khulasuhu kulluhu fi malihi, yana kansa ya kuɓutar da bawan gaba ɗaya cikin dukiyarsa. Fa in lam yakun lahu malu, in ko ba shi da dukiya, quwimal mamluku qimata adalin, sai a ainihin wato tsayarwa shi wadda aka mallaka ɗin ƙima wacce take daidai da abin da ya ainihin rage ɗin. Sun mastu'iya abdun, sannan bawan sai ya tafi biya ga zuwa ga biyan, gaira mashkukin alaihi, ba tare da an tsananta masa ba, gwargwadon yadda za a sa masa lokaci da abin da zai biya ko a wata-wata, ba tare da tsanantawa ba, sai a ɗora masa ya biya. Ma yustafadu min alhadisi: na farko, ma'ana hadha alhadisi taqaddama fi allazi qablahu, ma'anar wannan hadisi dai ya gabata can wato a hadisin da ke gabansa, illa annahu zada tas'iyatal abdi, sai dai yayi ƙari da me wato tafiyar da bawa ɗin inda i'isari mu'taqi, yayin rashin wadda ya ‘yantar ɗin, ma'ana bayi da shi. Wa ijmali ma'anahu ma ya'ti, wato ma'anar ta gaba ɗaya tana zuwa. Na farko, anna man ataqa sharikan aw sharikan lahu fi abdin, duk wanda ya ‘yantar da abin da ya tarayya ainihin abin da ya mallaka na bawa, wa kana lahu ma yablughu thamanul abdi, kuma yana da abin da zai kai kuɗin bawa ɗin, ataqa alaihi kulluhu, sai a ‘yantar da shi bawan gaba ɗaya, wa quwwima alaihi hissatu sharikahu, a tsaye da ainihin abin da ya rage na abokin mai amma kiman abin da ya rage na abokin tarayyarsa, bi kadar kimati, gwargwadon kimar abin da yake da shi a cikin na dukiya na bawa, na wannan kuɗin bawa. Fa in lam yakul lahu malun utiqa al abdu aidan, in kuma ba shi da dukiya din, to za a ‘yantar da bawan da ya har yanzu. Wa tuliba min al abdi as-sa'yu li yahsula ko lillazi lam ya'tik nasibuhu mubasharatan, to sai a nema daga shi bawa din ya tafi ya je ya ainihin me ya nema domin ya kuɓuta daga wadda yake da kaso na abokin tarayyar tasa mubasharatan nan take, ƙimata hissatahu, ya ba da ƙimar abun da shi wadda yake sharikin yake da shi. Wala ya shuqqu alaihi fi tahsilin, amma wajen zattarwan ko sadar da abun da za a bayar din kar a ainihin tsananta masa, bal Yuqaddiru alaihi ashabul khibrati, wayanda za su kaddara masa, a samu waɗanda suke masana, wato ƙwarewa, ƙwararru wajen sanin ƙadarar taƙatihi, gwargwadon yadda zai iya. Sai a duba yanayinsa. Idan aikin kuɗi zai je, misali a wunin yau zai iya yin aikin 2,000. Kaga in zai iya aikin 2,000, to kaga sai a ce to misali ya kawo 1,000. 1,000 kuma kaga yana da haja ko he da ita. In kuma zai iya yin na biyar fa, duk dai yadda suka gani su waɗanda suke masana ainihin ƙwazon mutum, yadda zai iya yin abin da zai samu na kuɗi, to sai su tsaye da wannan ɗin su ainihin yi ƙimar. Na uku ya ce zahirul hadithaini, mabayyanin dai hadisan nan guda biyu da muka karanta, haza wallazi qablahu, wannan da wanda ya zo kafin shi, al-ikhtilafu fi itiqil abdi kulluhu, akwai saɓani da cikin me, wato ainihin bawa gaba ɗayansa, ma isarin mubasharatil itiki, tare da rashi a taki lokacin da aka ainihin ‘yantar ɗin, wastis a'il abdi, da kuma tafiyar da shi bawa ɗin a bisa yanayin da ya kasance in na bauta ɗin, ya je ya nemo dukiyar da zai ba da, ma'ana a ‘yantar da shi. Ya ce aljam'u baina hadisaini, haɗa tsakanin hadisai guda biyu ɗin nan. Dalla hadisul awwal fi zahirihi, hadisi na farko dai yayi nuni a bayyane ala anna man a'taka nasibahu, bisa duk wanda ya ‘yantar da kasonsa, min abdin mushtarik, a bawan da aka yi tarayya, utika nasibuhu, za a ‘yantar da kason nasa. Fa in kana musiran utika baqihi, idan kuma ya zanto yana da wadata, sai a ‘yantar da ragowar nasa. Wa ghurima li sharikihi qimatu nasibihi, sai zanto mai bin bashin abokin tarayyansa. Ko an fahimci magana? Wato yanzu shi sai ya zanto tunda yana da kuɗi, ya ce ya ‘yantar da sashinsa, kuma yana da dukiyar da ta kai ma ya ‘yantar gaba ɗaya, to sai a ce a ‘yantar da shi gaba ɗaya, kai kuma abokin tarayyarsa, kai kuma a baka kuɗinka. Mun fahimci magana? Sai ya zanto ya bi ainihin bashi. Wa in kana mu'siran lam ya'tik nasibu sharikihi, idan kuma ya zanto ba da shi shi ma, to ba zai yantar da kason abokin tarayyar nasa ba. Wasarar abdu, wato menene, muba'adan, sashin yanzu bawa sai ya zanto mai sashi, ba'aduhu hurrun wa ba'aduhu raqiqun kenan, tunda wancan ya yantar, wannan kuma bai yanta ba. Sai ya zanto in yana aikin wuni guda ko na awa 2, to yanzu yana da hutu na awa 1 wadda yake na me, na yanta shi da aka yi, sai ya aikin awa guda. Sannan ya ce wa dallal hadithu Thani, hadisi na biyu kuma ya yi nuni ala annal mubasharata li itiqin nasibihi, cewa a yanta shi mubasharatan nan take da kason ainihin da kasonsa, in kana mu'siran, in ya kasance bayi da shi, utiqal abdu kulluhu aidan, har yanzu dai za a yantar da bawan gaba ɗaya. Walakin sai dai yastas'il abdu bi qadari qimati nasibihi, shi bawan sai ya tafi yadda zai je ya nemo mai ƙimar kason allazi lam ya'tik wa tu'di lahu, wanda bai yantu ba, sai ya nemo sai ya bashi kasonsa, tunda shi wancan bashi da shi yadda zai yantar da bawan gaba ɗaya. Zahaba ila al-akhadhi bi zahir al-hadith al-awwal al-a'imma, jagorori sun tafi a bisa mabayyanin hadisin, ko sun yi riko bisa ga mabayyanin hadisin, kamar Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Su ukun nan sun tafi fil mashhur, a bisa zance mafi shahara, min mazhabihi, a mazhabarsa, wa ahlul zahiri, da kuma zahiriya. Wa daliluhum zahirul hadis, hujjarsu shine mabayyanin hadisin dai. Wa ja'alu ziyadatan fi hadisin mudarrajatan, wato sun sanya wa hadisin ainihin ƙari. Wa hiya qawluhu, da suka ce fa in lam yakul lahu malun quwwimal mamluku qimata adalin summa sta'i abdan. Aka ce sai a sa masa ƙima, tunda ya zanto Ba shi da kuɗi, sai a sa masa ƙima, bawan ya tafi yadda zai je ya nemo, gaira mashququn alaihi, kuma ba tare da an tsananta masa ba. Ibn Hajar yake cewa fi Bulughul Marami, yake cewa ƙila aka ce inna sa'aya mudarrajatan, aka ce mudarrajatan ayi ta ainihin yadda ta dace. Qala nasi Nisa'i ya ce balagani anna huma Hammamu rawahu, cewa Hammamu ya rawaito shi, faja'ala hazal kalam, ya sanya wannan magana, a'ani al-istis'a'i ɗin nan, min qawli Qatada, yana daga maganar Qatada. Wa kaza qala al-Isma'ili, shi ma ya ce inna ma huwa min qawli Qatada mudarrajatan, ay ala ma ruwiya Hammamu, bisa abin da shi Hammamu ya ruwaito. Wa Jazmu bin Munzir, shi Jazmu dan Munzir, wa Khitabi bi annahu min fataya menene, fataya Qatada, yana daga cikin wato samari na Qatada, shi ma yana cikin waɗanda suka tafi akan wannan magana. Walakin sai dai qala sahib sharhul Bulugh, ma'abocin sharha na Bulughu ya ce wa qarradda jami'u ma zukira, haƙiƙa an da duk abin da aka ambata min idraji sa'aya, na ainihin wato ya tafi zuwa ga aiki din, bittifaqi shaykhaini ala raf'ihi, kuma wato Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi bisa ɗaukaka hadisin, fa innahuma min a'la darajati sahihi, domin su ne waɗanda suke mafi daraja wajen mai ingantarwa din. Waliza, saboda haka, fa innahu zahaba ilal akazi bi hazihi ziyada al-Imam Ahmad, shi ma Imam Ahmad shi ma ya tafi a bisa mai riƙon wannan ƙari da aka yi fi ihda riwayataini anhu, a ɗayan ruwayoyi guda biyu daga gare shi. Waktarahu ba'du ashabihi, sashin abokansa masu zaɓi wannan, wa minhu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Shaykhuna Abdurrahman Ali Sa'di, dukan su ma sun tafi a haka, rahimahumullahu ta'ala. Wa jama'a bainal hadisaini, hada wannan hadisai, suka hada wayannan hadisai guda biyu. Wa sifatul jam'i ma qalahu sharih al-Bulugh al-Maram, siffar yadda ake hada kamar yadda mai sharh al-Bulugh al-Maram ya ce, inna ma'ana qawlihi fil hadith al-awwal, ma'anar faɗan da yayi cikin hadisi na farko, wa illa faqad utika minhu ma ataqa, ba haka ya faɗa ba, ya ‘yantar da abun da ya ‘yantu, ai bi itaqil malikul hissati hissatuhu, shine wanda ya mallaki kaso ya ainihin ‘yantar da kasonsa, wa hissatu sharikihi, da kuma kason wanda yake abokin tarinsa, ta'taqu menene bis'aya, zai ‘yantu ne da me, da ainihin tafiya shi bawa ya je ya nemo. Fayu'taqul abdu ba'da taslim ma alaihi, za a ‘yantar da me shi bawa bayan ya miƙa abin da yake kansa. Zai tafi ya nemo, yaushe zai ‘yantu? Sai bayan ya miƙa abin da yake kansa, ya miƙa musu, shi kenan. Wa yakunu kal mukatab, a nan sai zanto me kamar bawa mukatabi kenan, saboda ai bai samu ya ba da kuɗin ba, yanzu sai lokacin da ya bayar. Shi ma bawa mukatabi daman ana rubuta masa kuɗin ne, sai a ce za ka biya kaza ka samu ka ‘yantu, amma duk wata za ka kawo kaza, ko duk sati za ka kawo kaza, ko wata kaza, duk dai yadda aka yi a sa masa ya rinka kawowa, radda ya ida ya huta. To shi ma sai zamo kamar haka. Wa hadha huwa allazi jazama bihi al-Bukhari, wannan shine abin da Bukhari yake faɗa. Wa yazharu anna zalika yakunu bi ikhtiyari al-abdi liqawlihi, wannan yana kasancewa kuma da zaɓin shi bawa da faɗin da ya ce gaira mashququn alaihi, ba tare da mai an tsananta masa ba. Kaga kenan sai an samu mai bawan ya amince shi ma. Falau kana zalika ala jihati ilzami, inda hakan ya zama kuma lizimtar da shi aka yi, bi an yukallifa al-abdu iktisabun wa talabun, a ce ya je ya nemo, yayi aiki ya nemo, hatta ya hasula zalika, har ya kai ga haka, la hasala lahu bi zalika ghayatul mushaqqati, to ai da an tsananta masa, da ya kai matuƙa wajen tsanantawa, tunda ai lizimtar da shi aka yi, kace dole sai kawo kaza duk sati ba tare da yaddarsa ba. Ashe kenan ko da za a rubuta masa fansa, yana da kyau a yi yarjejeniya da shi, duk sati za ka kawo kaza, su ce a'a ya yi yawa, a rage mini, ko Kamar yadda za ka yi tsada da mai haya na mashin ɗinka ko wani abu, duk sati kawo kaza, ko duk wata kawo kaza, ko duk kaza kawo kaza, duk da yadda aka yi aka aminta. In ba haka aka yi ba, kaga an tsananta masa kenan. Wa huwa la yalzamu fi kitabati inda jamhur, wannan ba a lizimtar da mutum wajen rubuta masa abin da zai kawo, amma a jamhur, wajen jamhurin malamai. Wa li'annaha ghairu wajibatun, domin hakan ba wajibi ba ne. Fa hadha mithluha, wannan shine tamkarsa. Wa ila hadha al-jam' zahabal Baihaqi, akan wannan irin hada hadisai da aka yi shine Baihaqi ya tafi akai. Wa qala, ya ce la tabqa ma'aridatan bainal hadisaini aslan, ya ce kuma ba abun da ya wanzu na ainihin me fito na fito, ma'ana karo wajen hadisai guda biyu. Huwa kama qala, kama ya faɗa, illa annahu yalzamu minhu an yabqa riqqan, sai dai in ya gaza kuma to nan kan za a lizitar da shi, dole ya zanna akan bawa ko fi hissati sharikin, wajen kason wa, kason wanda yake abokin tarayya, tunda ya kasa, nan kan dole ne za a lizimtar da shi tunda bai kawo ba. Iza lam yaktari abdu sa'aya, idan shi bawan bai zaɓi ya je ya nemo ba, bai zaɓi ya je ya nemo ba, kaga maganar kuma a ce to ya ce za a ‘yantar da shi, kaga ba za ta yiwu ba. Nan kan dole sai a lizimtar da shi, sai ka zanna a matsayinka na bawa dole, tunda shi wancan ya ‘yantar da kasansa, wannan kuma bai ‘yantar da kasansa ba, to ya za a yi ka kuɓuta? Kaga dole sai ka zanna a matsayinka na bawa. Wannan kenan. Sai babu bai'ul mudabbari, babin zai magana akan sai da bawa mudabbari. Menene al-mudabbar? Ismul maf'ul ne. Wa huwa ar-raqiqu allazi allaqa itquhu bi mauti malikihi, shine bawan da aka ainihin wato rataya ‘yantuwarsa da mutuwar mamallakinsa, shine mudabbari. Summiya bi zalika, an ambace shi da haka, li'anna itquhu ja'ala dubura hayati sayyidihi, domin an sanya ‘yantuwarsa a bayan shi shugabansa. Aw yakunu mushtaqqun min tadabiri, ko kuma an ciro shi ne daga tadabir. Wa huwa fi lugha an-nazaru fi awaqibil umur, in aka faɗe shi a lugha kuma ana dubin sa zuwa ga mai wato ƙarshen al'amari. Tun ne yake da bawa, sai ya ce to na ‘yantar da kai bayan na mutu. To wataƙila ya faɗa kenan, gobe sai ya mutu, shi kenan ya ‘yantu. In kuma bai ‘yantu ba har sai bayan shekara 50, na bawansa, don dama an ta'allaka shi akan mai mutuwarsa. Ya ce bayan na mutu ka ‘yantu, to bai mutum ba, inda bai mutu ba fa yana na bawansa. الحديث العشرون بعد 400، حديثي ندري هدو إشرين شب. عن جابر بن عبد الله قال: دبر رجل من الأنصار غلاما له. وفي لفظ: بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا من أصحابه أعتق غلاما له عن دبره لم يكن له مال غيره، فباعه رسول الله صلى الله عليه وسلم ب800 درهم، ثم أرسل بثمنه إليه. An samu hadisi daga Jabir ɗan Abdullah. Kala, sai ya ce, dabbara rajulun min al-ansari gulaman lahu. Wani ne daga cikin Ansarawa ya ce wa bawansa, wato ya ‘yanta shi, ya sa shi mudabbar, ma'ana bayan na mutu ka ‘yantu. A wani lafazin kuma, balagan nabi, labari ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa anna rajulan min ashabihi, wani daga cikin sahabbansa, a ataka gulaman lahu an duburihi, ya ‘yantar da bawansa daga ƙarƙashinsa bayan ya mutu kenan. Kuma lam yakun lahu malun ghairuhu, bai da komai fa sai bawan shi kadai. To daga nan sai fa ba'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya sai da bawan bi samani menene, bi 800 dirhamin, ko da dirhami 800. Summa arsala bi thamanihi ilaihi, sai ya aika kuɗin zuwa gare shi. Daga ba shi ya saida shi ba. Wato dubbar ko dubbira ɗin nan, bidon dal du al muhmala wa dammil ba'u, dubbura kenan, al muwahhada ita kuma, wa huwa naqidul qubuli, shine wato Ana nufin warwarewar baya, min kulle shay'in, na kowanne abu. Wal muradu huna, abin da ake nufi da shi a nan, ba'da mautihi dai kawai ake nufi, bayan mutuwarsa. Amma asali aka ce dubura, kowa ya san dubura, dubura ake nufi. To ana nufin bayan mutuwarsa. Ma'anar hadisin ya ce, allaka rajulan min al-ansari itqu gulamahu bi mautihi, wani mutum ne daga Ansarawa ya ainihin rataya ‘yantar da bawansa bayan ya mutu. Walam yakun lahu malun ghayruhu, kuma baya da wata dukiya in ba wannan bawan ba. Fa balag zalika nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai labari ya riske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'addala hazal itiqu min tafritin, sai ya ainihin daidaita wannan yanci din daga ainihin cewa sakaci ne. Wa tudayyi'u nafsa, akwai kuma ainihin kuntatawa rai, ba ka da komi kuma ka faɗi wannan kalma. Faraddahu wa ba'a gulamahu bi 800, haka ne ko, bi 800 dirhamin, wato sai mai da wannan ainihin yanci, ma'ana kenan ka ce ya fasar da shi, sai da wannan bawa da me dirhami 800. Wa arsala biha ilaihi, ya tura wa shi wannan mutumin. Fa inna qiyamuhu bi nafsihi wa ahlihi aula lahu wa afdal min al-itiqi. Ko ba haka ba jama'a? Ai ya je ya samu ya tsaya ya ci tuwo, iyalansa su ci tuwo, ya fiye ‘yantar ɗin. Saboda yanzu tun da bawan shi kaɗai ne, kuma sai ya ‘yantar da shi, to me za a ci? Ba abin da za a ci. In ya mutum kuma ya bar mai iyalansa ba komi, kaga bai yi ba. Saboda haka annabi ya yi haka. Wali Allah ya kuna alatan ala nasi, kuma kar ya zanto mai talaka a mutane, ya zanto kullum yana kan mutane yana roƙo. Tunda wannan bawa da ya riga ya faɗi haka, kaga ba shi ba sai da shi fa kenan. Dole kawai sai dai ya zura masa ido. Kamar kai ne kake da akuya, sai ka ajiye ta, kace akuyar nan babu yadda za ka yi ka sai da ta, kai wani alkawari haka, kuma ga talauci ya mamaye ka. Ai kaga ka ɓaro wa kanka aiki. Wanda dama in ta yi ɗan dugu-dugu za ka kama ka sayar ka biya buƙata, sai ka zo ka sa wani ƙangin da ba yadda za ka yi ka kama ta ka saida ta. To sai ya ce kuma ma yustafadu min alhadisi ko fihi dalilun ala sihhati tadabiri. Ciki dai mun fahimta akwai ingancin mutum ya dabbarta bawansa bayan ya mutu ya ce ya yantu. Wa huwa muttafaqun alaihi bainal ulama, wannan tsakanin malamai duk sun yi ittifaki cewa ya halatta din. Na biyu, annal mudabbara yu'taqu min thulusil mali, lalle duk bawa da aka ce mudabbari to ana yantar da shi ne daga 1/3 dukiyar mamaci din. La min ra'asil mali, ba uwar kuɗin wato asalin dukiya ake fitarwa ba. Li'anna hukumuhu hukumul wasiyyati, shi ma kamar hukuncin wasiya ne. Wato kenan in bawan nan da ya ce ya sa shi ya zama mudabbari ya wuce 1/3 dukiyarsa, za a fasar kenan. Yawwa, tunda haka wasiya ai take dama, to za a fasar, sai a yi abin da ya dace, sai a ainihin in sai da shi za a yi, sai a sai da shi a cire daidai yadda ya zama 1/3 ɗin na dukiya, sai a ba da, a sai da bawa, a ba da gwargwadon abin da ya zama 1/3 dukiya. Amma da ya ba da yancin kuma aka zo aka lissafa dukiyar, sai aka bawan nan aka ce an cire shi fa, to kuma ya wuce ɗaya bisa dukiyar abin da ya bari, don haka sai a fasar da ita. Li'anna kullan minhuma la yunfazu, domin dukkan su gaba ɗaya ba a zartar da su illa ba'dal mauti, sai an mutu. Da wasiyar da mudabbarin ai duk sai mutum ya mutu. To kaf su tunda sai ya mutu za a yi, to sun zama mai, sun zama kamar wasiya. Wa hadha, ya ce wannan mazhabul jamhurul ulama, wanda ita ce mazhaba ta jamhurin malamai baki ɗaya majoratin su. Na uku, jawazu bai'ul mudabbari mutlaqan lil hajati, ko ya halatta a sai da bawa mudabbari in buƙata ta kama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko ga shi wannan mutumin Madina din. Haja ta bukatuwa ta zo, shi yasa sai aka sai da bawa mudabbari. Kenan idan ba za a ainihin samu wata bukatuwa ba, baya halatta sai da bawa mudabbari kenan. Kaddaini, kamar bashi, wannan faƙati, kamar ciyarwa, ko a yanzu shi ma wannan da aka sayar dalilin mai ciyar da iyali da ciyar da kai. To haka kuma in ya zanto yanzu ga bawa mudabbari, Sai ya zamana kuma mutumin ya mutu, kuma ba sisi, ga bashi kuma a kansa. To bawa ya isa ya ‘yantu kuwa? Ba zai ‘yantu ba. Dole a sai da shi a biya bashin wa mamaci, tunda ba yadda za a yi a fito. Kaga sai amfani da cewa duk mutumin da ya mutu, Annabi ya ce mai daure yake cikin kabarinsa, la yafukuhu illa qada'u dainihi. Ha, to ga abu yana da shi kuma wanda za a sayar a biya bashinsa, sai a bari a ce ya yantu? Kaga ba zai yiwu ba. Dole sai a sayar da shi, sai a biya bashi. Illa in sai dai in ya samu wani ya ce zai biya bashin, kaga shikenan magana ta ƙare. Mudabbari sai ya tafi a mudabbarinsa, ba shi da matsala. Bal sai ya ce ba haka ba, ajaza Shafi'i wa Ahmad bai'uhu mutlaqan lil haja wa ghairiha. Kaji su kan ma suka ce kawai su sun halartar da ma cewa da Shafi'i da Ahmad suka ce ya halatta a sai da shi mutlaqan, da buƙata ko ba buƙata ma, kawai a sai da bawa mudabbari. Istadalla, wato sun yi nuni bi hadal hadis, da wannan hadisi, alladhi athbata bai'uhu, wanda ya tabbatar da saida shi fi me fi suratin min juz'iyatin bai'i, sun sa shi cikin ainihin wato yanki na ainihin kayan sayarwa kawai. Fa yakunu amman fi kulli ahwalin, to sai zanto ya game gaba ɗaya kowane irin hali, shi ma yana cikin dukiya. Wa qiyasan ala wasiyati, kuma suka yi qiyasin sa da wasiya allati yajuzu ruju'u fiha, wadda zaka iya komawa ka fasa. Ko an fahimci magana? Nan kenan suna magana ba ya mutum ba fa kenan. Kamar yadda yanzu mutum in yayi wasiya ya ga dama ya ce na fasa, tunda bai mutum ba ai ko? To sai suka ce shi ma mudabbari za a iya yin haka. Za a iya mutum ya ce wani mudabbari ne, daga baya sai ya ce wa min sharri na fasati, da haka sai ya ɗau kayansa sai ya sayar. Na huɗu ya ce innal aula wal ahsan, abun da ya fi cancanta ya fi kyawu, liman laisa indahu sa'atun fil rizqi, ga wanda ba shi da yalwa na arziki, an ya ja'ala zalika li nafsihi, ya bar wannan a ransa, kar ya bayyana wa duniya ta ji kenan. Wali man ya'ulu, da wanda yake dan kusa da shi kenan, ko magajinsa ko wani mai kama da haka. Fahum aula min ghairihim, su ne wadda suke wa'yansu banda wa'yansunsu, ma'ana aula wa'yanda suka fi cancanta na kusa ɗin, min ghairihim, banda wa'yansunsu. Wala yanfaquhu fi nawafilin hazihi al-ibadati min sadaqatin wal itiqi wa nahawu. Wala yanfaquhu, yunfiquhu ko ba zai ciyar da shi ba, ma'ana ba zai ba da shi ba, fi nawafilin hazihi al-ibadati, cikin nafilfili na wannan ibada, min sadaqatin, kamar sadaka, wal itiqin, ko ainihin yantarwa, wa nahwa, da makamancinta. Amma allazi wasa Allahu alaihi rizqahu, amma fa duk wanda Allah kuma ya yalwata masa arzikinsa, falyahris ala menene igtinami farsa, to sai ya amfani da samun wannan dama da yayi, bil infaqi fi durqil khairi, ya ciyar ta hanya wacce take ta alkhairi. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, inji Allah madaukakin sarki. Yace duk abin da kuka ciyar na alkhairi, ku sani za a cika muku shi ba tare da an zalunce ku ba. Walhamdulillah, godiya ta tabbatar wa Ubangiji, allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wadda da ainihin ni'imarsa ce kyawawan ayyuka suke ainihin cika. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin, tsira da amincin Allah sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, da alayensa, wa ashabihi, da sahabbansa, as-sabiqina ila alkhairati, wadda suka rigaya zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa ba'du, bayan haka Malam ya ce faqad atamma hadha ash-sharh mubarak, hakika wannan sharhi mai albarka ya cika, bi aunillahi ta'ala wa hamdihi, da ainihin wato godiya ta Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma abin nan taimako na Allah da kuma godiya gare shi, fi lailatul jum'ati, a dare na juma'a, al-mubaraka al-muwaffiqatu, lailatu thamin min shaharir Rajab al-mubaraka, wato lokacin da ya cika sharhan yayi kenan.
Min amin 379 alfin, a shekara ta dubu ɗaya da ɗari nawa kenan, da 377, min hijrati sayyidil mursalina sallallahu alaihi wasallam fi Makkatal Mukarrama, na hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wa qad shuri'at fi tasnifihi, an shar'anta cikin wallafa wannan littafi, fi yawmil khamis, a rana ta 5, min shahari Ramadana al-mubaraka, wato a ainihin watan Ramadana aka fara aikin kenan. Amun shekara ta 1376 shi ma hijiriya. Wa yatakhallal amali fihi bi fataratan min mashagilin wa ajazatin aqdiha fi anizatin qalahu wa kutubuhu. Yace na ainihin wato wofantar da wannan littafi gaba ɗaya wajen ainihin shagala da wannan aiki da yadda zan yi wannan hukunci na hukunce-hukunce da na sanya. Wanda ya faɗi wannan magana shine Abdurrahman bin Abdurrahman bin Shaykh Salihu bin Hamdi bin Muhammadin bin Hamdi bin Ibrahim bin Abdullahi bin Shaykh Ahmad Ali Bassama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, faqad anhaytu tashihi hadha al-juz'u wa tahqiquhu wa ilhaqu fawaid bi. Yace haƙiƙa dai hani wajen inganta ko gyara na wannan juz'i da kuma yin tahqiqi nashi da riskar da wasu fawa'idoji, li'idadihi, dan tanatar da shi, li tab'ati sadisa fi asr yawm sabti, wato a ainihin ranar Asabar, la'asar din ranar Asabar, 29 min shahar Ramadana, wato goma sha ko in ce 29 ga watan Ramadana al-mubaraka, amun shi ma shekara 1400 cif, fi madinatin Ta'if, a madinatu Ta'if, musifun mamlakatil arabiyya as-saudiyya, wato a ainihin mamlakatul arabiyya saudiyya. Wa kuntu aqdi fiha, lokacin ina hukunci, wato yana alƙali a gurin, fataratar saifi, lokacin kuma bazara ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa bi'aunihi ta'ala tamma injazu taba'ati sabi'a. Yace da neman teko da taimakon Allah madaukin sarki aka samu zartar da wannan bugu na bakwai min hadha sharh al-mubaraka musahhaha, wadda yake ainihin wallafa ta wannan sharhi wacce take mai albarka ingantacciya, insha Allahu, in Allah ya so, fi yawmil isnain, a ranar Litini, fi thalis min shahril Jimadal akhira, a 3 ga watan Jimadal akhira, shekara ta 1407, al-muwaffiq asani min menene wannan, Shabbat ne ko Shabtan? Wato shi kuma na miladiya 1988. Wannan littafi ya ƙare. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, abinda muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakurai da muka yi a ciki in sun auku muna roƙon Allah ya yafe mana. Wato kusan shekara 2 kenan muka yi a wannan littafi insha Allahu. Ina ga mun fara shi 10 ga watan 10 ne na 2013 in ban manta ba. Kaga ya kusa shekara 2 kenan. Shi wannan na biyun fa ba duka biyu ba, don juzu'i biyu ne. Ko oh, muka fara ko? Yawwa. Shi 2023 ko 30 ne ko na biyun ko duka? Yawwa, na biyun ba yawa shine ke ba 30 ne ko? Yawwa, 30 ne, ba 10 ga watan 10 ba ko? Ka rubuta ko? Yawwa, to 30. Yawwa, shekara 1 da wata 8 kenan yanzu.
Muka ce to muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakurai muna roƙon Allah ya yafe mana. Ba wani mai tofa magana a ciki? Shine ce ba wani mai tofa wata kalma? Na'am, tambaya ne? Na'am. Aha, gefensa bawa, gefensa ɗa mana. Matsayinsa kenan ai. Ba hanai bayan na ce ma, na ce in iya aikin awa 2 a yini, ko ba haka ba, a matsayinsa na bawa, to yanzu ya samu me? Ya samu hutun awa guda. In yini kuma yake yin a bautar, nan kuma sai ya samu rabin yini kuma ya samu ‘yanci. Ba wanda isa kuma ya taɓa shi a wannan lokaci. Ka fahimci magana? Saboda ya samu ‘yanci a wannan lokaci. Wannan shine magana. Na'am. Alaikum salam. Na ce to mun gama littafi ba mai magana? Na'am. Na'am. Allah ya sanya albarka. Na'am. Na'am. Ta Allah ya taimake mu. Ta Allah ya taimake mu. Ta Allah ya taimake mu. Alhamdulillah. Na'am. Na'am. Na'am.
Gaskiya alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai dai muna godiya ma Allah madaukakin sarki da kuma shi ma da ya wato ayyukansa da lokutansa. Ba don komai ba sai domin karantar da mu wannan wato littafi yadda za mu koyi ibadar mu. Mun fara wannan karatu tun daga yadda za a koya mana sallah, tsarki tukuna. Muka zo sallah, muka zo alwala, muka zo sallah. Aka shigo wasu abubuwa na
Malam, akwai littafin da za a sa ne ko?
Me za a samu? Amma sai an yi tunani.
Muna ƙoƙari Riyadus Salihin.
Sai na yi tunani.
Idan bai cika ba ya. To gaskiya tsakanin Allah ni kan na ƙaru sosai kamar yadda na faɗa ɗazu, musamman akan maganar sallah. Gaskiya na ƙaru, akwai abubuwa da mutane da yawa za ka ga suna yin sallah wanda ba sa zuwa wajen wannan filin wannan karatu, ba sa zuwa suna sauraro su gane abin da ke. Sai ga mutum gashi nan yana zuwa yana sallah a masallacin Ahlus Sunna, amma sai ga wani abu da kwana-kwanan nan aka fara a kai, mun karanta hadisi a kai ce wannan abu haramun, sai ga mutum yana yi. Sai in yi mamaki, sai in kula, sai in ce wannan bai kiyaye zuwa wajen wannan darasi ba. Domin tsakanin da Allah idan mutum yana zuwa sauraron wannan darasi, ko da bai littafi da sauraro, in kana sauraro sai ka ƙaru da wani abu da ka gyara ibadar ka, wanda za ka gyara ko da shakka da kai. Fatan Allah ya saka wa shi mai littafin da alkhairi da kuma malam da ya ɓata lokaci sai ya karantar da mu wannan darasi. Ba wani abu ake ba shi ba, ko dai da nazari a kai fito da abubuwa masu ma'ana domin ya karantar da mu. Fatan Allah ya saka malam da alkhairi, ko da kira ga musamman yan uwana matasa da tsakanin da Allah su riƙa ƙoƙarin zuwa halartar irin waɗannan karatuka. Don ni wallahi ina ganin idan ka ga ban zo karatun nan ba, to wallahi wani uzuri ne ya ɗibe ni mai ƙarfin gaske, ko ba na gari ko wani lalura. Amma ina free ko kuma shaiɗan ya shigar da ni manta yau ranar karatu. Musamman da muka ɗan yi nisa muna ɗan koma gefe na lokacin shiga. Can sai ka ji ana karatu sai iska ya kai ma. To zan yi ƙoƙari da na saboda na san idan na zo akwai abin da na ƙaru shi na ibada. Duk yadda mutum yake ganin kamar shi ya fahimci addini na musamman gefen sallah nan da muke kallo da alwalan nan zuwa su wankan janaba da sauransu, ibada, mu'amala da sauransu. Idan mutum yana halartar irin waɗannan wuraren karatu, insha Allah da sai ya samu wani abu da zai ɗauka ya kai kuma ya ɗora cikin addini. Kaga ra'ayi na biyu wanda ya karantar da mu a su fiqhul muyassar da sauransu أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya malam, muna wa Allah godiya. Kai ma muna maka godiya sosai. Muna kuma fata Allah ta'ala ya ƙara albarka a kan wannan aiki. Kamar yadda malam tafsiri ya bayani a kan wannan littafi na Usul al-Ahkam, da Muhammad al-Ahkam. Tsakanin Allah ba gefen sallah kawai ba. Tunda malami ne a wannan littafi, duk wani al'amari na hukunce-hukunce da ya biyo, kama daga kasuwanci, zamantakewa, da al'amari na aure, duk wani al'amari na hukunce-hukunce da ya biyo, sai ka ga gashi nan mun karanta ko muna karanta a cikin wannan littafi. Gaskiya ba abin da za mu faɗa, sai dai kawai muna fata Allah ya sa mu riƙe littafi makamancin wannan. Amma ina ganin kan ba wai wani littafi wanda ya fi wannan ba a daidai abin da muka fuskanta yau da buƙata. Ina kuma roƙon Allah ta'ala ya sa abin da muka karanta ko abin da muka ji malam, Allah ya amfana da mu shi gaba ɗaya. Sanya mana shi zuwa ga na kawo aiki, saboda aiki da wannan abubuwa a nan duniya su ga su da yawa. Wannan shi ne kawai Allah muna godiya, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Sannan kuma muna nan muna jira mu littafi zai zo makamancin wannan ko kuma wanda ke wannan. Allah ta'ala ya ba mu iko na biya da kuma saurare kuma aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Gaskiya jama'a musulmi, farko mu ce alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Malam, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi ba ƙaramin mujahidi ba ne zai ɗauki littafi ya fara da zai ya fi guda ɗaya. A nan ake gane karatu. Amma waɗanda za a nemi majalisun su a rasa, masu ba da ilimi, to sai dai kafin gaskiya. Amma mutum ya ɗauki littafi, kuma littafi al'um, idan aka ce al'um, littafi ne wanda yake ba wato sabo ba, wanda a duniya an san shi. Shi wannan littafi Umda littafi ne da yake mashhur a wurin Larabawa ma a ƙasar Saudiya a lokacin. Sai kuma aka ce sharhinsa, saboda hadisai ne wanda suke sahih, asalin ingantattun hadisai ne kuma wanda suke suna daga cikin wato hadisai wanda suke cikin manyan littattafai da aka ciro su aka haɗa da littafi. Sai kuma aka samu lokacin malami ya sharhin littafin, kuma Allah ya ba mutum malami ma ya karanta mana. Duk da sifilin farko ma an gama shi ba na na zo na samu farko farkon sifili ne, juzu'i ne. Wanda kuma juzu'i ne ya ƙunshi kitab kitab har guda 19. Kitabul tahara, kitabul siyam, kitabul buyu, kitabul nikah, kitabul talaq, buyu da sauransu, da li'ani, da abin da ya shafi jihadi da itiq, na ƙarshe abin da ya shafi yadda bayi. Abubuwa da dama wanda aka riga cikin littafin wanda na ƙara da su ina zaune a nan, wallahi ba sa da su. Da haka kamar yadda bawan Allah ya jawabi musu da cikin ruwa, duk inda kake ganin wai kai ka karanta abu, idan ka zauna aka maimaita maka shi, ko kuma a'a ka zauna a wurin, wallahi sai Allah ya buɗe abin da kai. Wannan amana ce ta ilimi. Duk inda kai da karatun ka, idan ana karanta littafi kana zaune a wurin, yau da za ka sauke littafi, kamar yadda malami ya faɗa ce, da za ka sauke littafi sau dubu, a zo a ce za a maimaita shi, idan baka ji cewa kamar a lokacin da aka fara jin shi ba, ba ka zama daga cikin masu yawan ilimi. Ka karanta nukuta sau 1000, ka san ta alfu marra, sau 1000, sai kuma ka ji wani zai maimaita ta, kuma ka koma ka saurara, ka ba da hankali kamar wanda a lokacin da aka fara ji ba, to ba ka kasance daga cikin masu yawan aka ba da.
Wannan darasin ba sa halatta suna wannan. Kuma za ka samu abin da mutum yake yi a inda a wurin da ya zauna kafin ya zo ba a wurin da ya kawo muhimmanci. Kuma Allah ya halicce ka ne domin ka bauta masa. Yanzu ga bayanin Malam Abdullah, Malam Basir yake cewa ya ƙaru da fa'idodi masu yawa cikin sallah da alwala. Yanzu sallar nan Annabi ya faɗa mana cikin hadisi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara ma mutum hisabi shi ya tashi a kiyama ita ce akan sallah. Idan salahat faqad aflaha wa anja. Idan har ta yi kyau ta inganta, mutum ya samu riba, ya tsira. Wa idan fasadat faqad khaba wa khasira, Allah ya kare. Idan aka samu matsala ba ta cika ba, mutum ya taɓa ya yi hasara. To akwai abin da malam bai fayyace mana ba daidai gwargwado akan sallah cikin wannan littafin. Wallahi wallahi tsakanin da Allah jama'a musulmi, mu daina wasa da wuraren zaman ilimi, neman ilimi. Domin Allah ya halicce ka ne don ka bauta masa. Ba don ka abin da ya shafi rayuwar duniya ba, a'a, ba laifi ka nemi duniya, amma dan bauta Allah ya halicce ka. Irin wannan wuraren wallahi kana yin sauƙi. A ruwan da ake yi sun fi ƙarfin lissafin ka. Ga lada, ga la'ada. Da aka samu lada kuma za ka ƙara kan abin da ya sa Allah ya halicce ka. Shi ne dan Allah ya ba musulmi kai wasa. Malam, Allah ya ƙara maka, ya ƙara ma ilimin ka albarka, ya ƙara ma rayuwarka albarka. Wallahi ba kowa da kamar na faɗa a farko, ba kowa ne zai sa littafin ya yi shi harafi bayan harafi daga farko har ƙarshe ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Wallahi sai wanda Allah ya zaɓa. Je ku duba yadda rayuwar wasu yake, sai dai su ɗauki wato speaker su riƙe akan mambari. Amma dai aka ce a sa littafi ne a gaban su, wallahi wallahi sai dai su haka. Ko mutum ya bi littafi daga farko har ƙarshe sauke shi, wani sai dai kalla Allah. Amma malam, Allah ya mana baiwa da Ubangiji Allah ya ƙara mai ilimi albarka. Allah ya ƙara mai rayuwa albarka. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya gafarta musu. Allah kuma ya sa aljanna kowa ya haɗa mu baki ɗaya gidan aljanna cikin shafa'a. Allah kuma ya ƙara mana haƙurin zama a ci gaba da karantar da mu a wannan wuri. Mutum yana jin nauyin zuwa halartar wannan karatu, dan Allah ya ƙara lafiya. Domin malam ba haka ya tsaya ba dai, domin wani abu kuma ya sa. Ubangiji Allah ya taimaka. Allah ya ƙara mana albarka. Ya sa mu je cikin baki barka barka Allah ya yi Allah ya mana. In ke Ubangiji Allah ya ƙara wa su mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, alhamdulillah, kamar yadda wata
Sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da salam.
Wa alaikum assalam.
To, wannan kenan kamar lokaci ya tsara baya domin za a fara tambaya. Kamar shi ne da kamar da ya na Alhamdulillah, kamar yadda ya gabata, ala hakika wannan littafin shehu na Ahkam da hakika mun ya karanta Ahkam shi malam. To amma abin da ya zo da saka aka sa wannan littafin, sai na ga abubuwa ɗin sun bayyana sosai. Ba haka ni kira muke da su wato kamar wato neman ilimi, mu riƙa ba malam goyon baya. Domin wani lokaci idan ba mun sa littafin gaba ba, to karatu yana da wani abu, kana ganin kamar ka faɗa daidai ne, alhali ba haka ba ne. Amma idan kai ka sa wani ya sa, don kurakurai da ake samu cikin karatu, wato littafin su da kuma wato muhimmancin wannan karatu yana da yawa. Kamar da shi malam su ya bayani, mu duka mun malam, duk da aka ce malam ba zai wannan karatu sai mu yi wani, amma mu ga abin da ya manta ba. Amma wasu kuna gani a yi wannan karatu a gama, a samu da littafi a gama, domin kowa mu san da wani bayani baya ta dace. Da haka mu ba da goyon baya wurin karatu da ake mana, idan mun zo mun kewaye shi malam, sai ka ga Allah ya ƙara mishi wani basira ma wanda cikin nazari ne sai wani basira ya sake ƙaruwa gare shi. Amma da ana tafiya baya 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 baya, ba ta dace. Wasu ranar sai ya wani bayani a wasu mutane guda uku da huɗu. Annabi yana karanta, ya karantar da sahabbai. Wani sai ya koma can gefe. Wani sai ya zo kusa kusa, wani sai ya tsaya tsakiya. Annabi sallallahu alaihi
Wancan wanda ya koma baya-baya, yadda ya juya baya, shi ma ana tura shi. An yi hasara ko ba? To, ɗan banza banza wanda ya zama zo yana ci. To shi kuma wannan da ya zo sai ya ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa kuna da su yawa da mala'iku suke ambata su. Amma fi sabilillahi bisa ga da sakaci. Ne da ganin su malam suna da ran da babu su ba, wallahi da mutum ba. Ne gaskiya ba. Idan za a zo a buga larabci muna tunanin a'a sai su malam da za su warware. To mu kuma muke jira. In kana tunanin ka iya turanci, wallahi larabci ya fi sauƙi ma fiye da turanci. In ka sa kai. Amma fi sabilillah ba zai yi a ce sai su malam ne za su ba. In babu su muna ta hange. A'a, ina su malam, ina su malam. To kai me kake? Allah ya taimake mu da assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم.
Alaikum.
Alhamdulillah, muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Sa'annan da shi ma da ya dage ya zo karanta wannan littafi kamar yadda aka yi ta bayani, daga bango zuwa bango, shi ne billahi billahi billahi. From cover to cover da masu karatu. To, kamar yadda aka ambata, wannan shi ne karatu. Ba karatu a ɗauke shi a sama ba. Duk abin da ‘yan uwana sun faɗa, ɗaliban ilimin nan, ba sai na maimaita ba. Ni abin da nake so mutane su gane, a nan ne ake karatu, ka zo ka sanya littafi a gaban malami kana karantawa yana fassara maka, ko a zo a sanya littafi ana karantawa kana bi. Nan ne fa za ka iya ɗaukar hukunce-hukunce a cikin, kamar da malam Abdul ya faɗa, ka sanya shi a aiki. Kuma a tambaye ka kana da dalili. Domin an sa littafi a gabanka, an karanta hadisin a gabanka, kuma ka san littafin da aka karanta, gobe kuma za ka je ka nazarta, idan aka tambaye ka akan wannan hukunci za ka iya ba da dalili. Amma ba wallahi ba irin karatu da mafiya yawancin ɗaliban, ba zan ce ɗaliban ilimi ba, ɗaliban karamiya da suke yanzu ba. Wai mutum ya ji wani malami ya ce kaza a rediyo ko ya kalla a waya. Karatun midiya yanzu wai suka ɗauka wai karatu, wallahi karatun midiya ba karatu ba ne. Karatun midiya ba karatu ba ne kwata-kwata. Yau a tambaye ka baka da malami, wai ka ce wai ka yi karatu, wai wani ya faɗa a wani. To na ake tambayar dalili babu. Ba karatu ba ne. Ka zo ka sanya littafi, a sanya littafi kana wuri, shine karatu. Kuma shine za ka iya sanyawa a aiki, a zo a tambaye ka menene dalili ka ce gashi. Muna magana da abokin karatu na, ƙanina ne amma abokin karatu na ne, shi ne ƙala kuma na'ibina ne. Bai da madadin kwanan nan kuma muke magana. Muka ce wallahi mu idan aka ɗauka wata kila wasu na kamar mun yi karatu. A'a, muna alfahari da malaman ne, sai Allah ya sanya wa karatu albarka. Ba wani karatu. Amma mun yadda duk wanda ya karanta da mu malamin mu ne. To sai karatu ya albarka, sai ana kamar mun yi karatu. Ba wani karatu muka yi. Allah ne ya sanya wa karatu albarka sanadin yi wa malaman biyayya, kuma ka yadda wani ya karanta da kai. Wani yana jin kunya ya ce wai wani malamin shi. To kai shedan ne malamin ka, kai da ba wani malamin ka ba, kai shedan ne malamin ka. Wanda kuma shedan ne zama malamin shi ya samu matsala. Mu za mu fara irga malaman mu. Shi zai fara daga kan mahaifin shi, ni ma zan fara daga kan mahaifina, shi fara ɗaura min alifin ba'un a gida kafin ku zo ƙofar malam malamu zo ci gaba da karatu. Daga nan kuma muka yi tafiya, Malam Muhammad, Malam Muhammad, Malam Adamu ne, Malam Abubakar ne, har ya zo kan shi ma sani ya yi ta ƙoƙari. Mu ci gaba da karatun nan. Wasu suna nan, suna nan, mun gudu. Mun je muna saurara yanzu, amma mun gudu, ko mu tsaya mu sa littafi ba. Wallahi mu dawo mu zo zauna mu yi karatu, kuma mai da malaman nan malaman mu ne, muka za mu alfahari lalle muna da malamai, ba za mu alfahari muna da karatu ba. Yawa, sanadiyan alfahari da su, sai Allah ya sanya wa karatu namu albarka, kuma idan aka tambaye mu za mu yi, har mu je wasu wurare ana ɗaukar cewa muna da karatu, kuma mu zo mu yi muna wa wasu gyara. Inda zan ga muku wasu abubuwa da suke faruwa a wasu irin wurare da muke zuwa, abu sai ba ku mamaki. Da fata Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana albarka, Allah kuma ya sanya wannan ayyuka da wannan karatuka da karantar da mu sanya shi a aiki, zama ya yi tasiri a zukatanmu, ba mu kaɗai da dukkan wanda suke sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam. To, alhamdulillahi, wato kusan ba mu taɓa rufe littafi muka yi bayanai irin wannan ba, kuma wannan zai zama ɗan ba. Ya kamata duk lokacin da aka ce an ida wani littafi ya zanto an masa ire-iren irin waɗannan abubuwa, ko a masa shiri ma wanda yake na musamman. A ban ce ba. Ina nufin dai ko da jawaban nan Da aka yi kaga suna da fa'ida ba ɗan kaɗan ba. Kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. To, alal haƙiƙa duk abin da muke ƙoƙarin mu yi ɗin wani abu ne da Hausawa suke cewa rashin uwa ake yin uwar ɗaki. Wallahi, tallahi, ni na san ban yi karatu ba, illa iyaka taimako daga Ubangiji. Shi yasa ko da yaushe ni a darasi duk da nake gabatarwa, ko da tambaya za ka yi, in ban sani ba in ce ba ban sani ba, ya ishe ni. Kullum kuma ina faɗa, dukan ƙirji abu ka ce babu shi, babu shi, ni sai in ga kamar akwai danja cikinsa. Ce baka sani ba shi yafi. Imamu na Maliku, wani ya zo masa da tambayoyi, in ya tambaye shi wannan ya bashi amsa, in ya zo gun wata ya ce ban sani ba. Ƙarshe ya ce masa, to yanzu in na je me zan gaya musu? Gashi an turo ni gare ka. Ya ce in ka je ka ce Maliku bai sani ba. Kasawa ce? Ilimi ne, ban karanta ba. Da ban karanta ba na baka ƙarya? To irin su Imamu na Maliku suka faɗi wannan lafazi, yaushe za ka tsaya kana dukan ƙirji, kana ce kai komi babu, komi babu? Kan wallahi abin yana bani nauyi. Mutum ya ce iya bincike na ban gani ba. Ka tsaya bas, magana ta ƙare maka. Kaga watakila wani zai bincika ya gano, amma inda ka ce babu, wani kuma ya bincika ya samo, ka zama mai kenan? Maƙaryaci. Sannan kuma shi wadda ka gaya babun nan babu daraja gurinsa, baka da daraja gurinsa. Saboda haka dan Allah ina haɗa mu da Allah baki ɗayanmu, mu yi ƙoƙari mu rinƙa ba wa juna haɗin kai, musamman abin da ya shafi darasi ɗin. Alal haƙiƙa kullum idan ana yin alkhairi ka yi ƙoƙari a lissafa da kai. Akwai waɗanda na sani tun da muka fara littafin daga farko, ina ga har yau ɗin da muka yi Fatiha da su muke. To amma ko wani kuma ba mamaki yau zuwansa ko na biyu ko na uku, wani kuma ba mamaki ma yau ya zo aka ƙare da shi. Abubuwa da suka gabata can baya kaga ba da shi aka yi ba. Yau ko da ba ƙaruwa ba, lada da za a samu a ijtima'i da aka yi wajen darussa da aka yi, kaga babu shi a ciki. Saboda haka mu yi ƙoƙari, lokaci ne taƙaitacce, an yi magariba zuwa isha, kuma ba kullum ba, a sati sau biyu. Duk wata rayuwar duniyarka tana nan fa kana yin ta gaba ɗaya, amma ba ma ba wa juna haɗin kai. Idan ka je wasu wurare ka ga inda ake irin wannan darussa, sai ka ce wani wa'azi na gari, na ƙasa ake, na jiha ake, ko wani abu. Masallaci ka dankam ana karatu. Duk da na sani mu ba malaman ba ne, amma dai kam wato abun da za ka zo ka zanna ku yi da ɗan uwanka, ko da ka san shi, ku zo ku yi tarayya kuna ganin juna, akwai alkhairi cikinsa. Duk iliminka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi karan kansa wata ran cewa yayi wani ya karanta masa Alqur'ani, sai ya ce kai aka saukar wa ya manzon Allah? Me ya ce? Ya ce ina so in ji shi a wajen wani na. To kaga wannan abin da nake magana, ina magana ga 'yan uwana almajirai. Ya kamata mu bawa juna haɗin kai. Na sani ba karatu gare ni ba, amma ka zo mu zanna mu yi tare da kai, duk da kafi ni karatu ɗin, ka ji kuskure na, watakila in mun koma gefe ka gyara mini, shi ne alkhairi. Amma ka koma gefe ka je ka zanna kai ga babban malami, watakila kana ga kafi mai faɗa. Wannan arun fa'arun summa arun kuskure ne, ba daidai ba ne. In muka yi tarayya wajen irin wa'annan sai mu ƙarfafa juna. Kana malami na, sai ka zo ka zanna ka ji abin da zan faɗa, ko ba haka ba ne? Na gama muka koma gefe sai ka ce wane wuri kaza ba daidai ba, wuri kaza ka gyara, wuri kaza ka gyara, a hikimance. Shikenan sai mu tafi lafiya lau da ni da kai. To amma wataƙila ina kuskuren kuma a matsayinka na wadda ka fi ni karatun baka zo gurin ka zanna ba. To kaga wataƙila sai ka fi ni zunubi ma.
Tunda da ya kamata kai da ka sanin ka zo ka zanna ka saurara mu ji. Yau aka ce daman sai wanda ya iya zai yi, to da wurare da dama sai a zanna ba za a yi karatun ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, yanzu inda za mu jira he wanda ya iya zai yi, duk sai mu jibge ba abin da muka sani. To amma muna amfani da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ballighu anni walau ayatan. Ka ida abin da ka saurara daga gare ni, ko da aya ɗaya ce, ka idar wa mutane su saurara su ma. Kuma kuskure kuma dole mu yi shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga kan Sayyidina Abubakar ya ce kullukum khata'un. To waye kuma wanda ya rage? Ka samu kamar Sayyidina Abubakar an ce shi ma yana kuskure, to kai waye yau? Don yau a matsayin mu mun tsaya muna magana, wani ya je can gefe ce bai iya karantawa ba ma ai, bai iya kaza ba ma ai, ai kaza din ma kuskure yake yi. A'a, da aka ce daga Sayyidina Abubakar suna kan kuskure, su ma suna yi, to waye kuma yafi ƙarfin kuskure? Tunda dai ba ganganci aka yi ba kuskure, alhamdulillah. Yawwa, ganganci shine me shi ce matsala. Amma in dai akan kuskure ne, in ka ji, kuma kullum muna kira na kusa da na nesa, duk wanda ya ji kuskure ya same mu. Kuma karka tuna cewa wai aiwa ne tunda yana tsayuwa yana wa'azi kowa komin karancinka, wallahi ni dai na rantse da Allah, in dai ka gano kuskure a abin da nake faɗa, same ni. Kuma wannan ba nan garin ba, wallahi duk inda na tafi tafsiri tun farkon shimfiɗa ta sai na faɗi haka. In dai kana ji na daga kusa ko nesa, ina haɗa ka da Allah, in ka ji kuskure na, dan Allah ka gyara mini. Saboda in muka gyara gaba ɗaya lafiya lau. Ba daidai ba ne ka ji na yi kuskuren kuma ka je ka yaɗa. Ba daidai ba ne, wannan ba shine taimako ba. Taimako ka ji na yi kuskure ka gyara mini in gyara, ka samu lada. Amma a ƙarƙashin za ka samu ladan ba ka samu lada sai ka samu zunubi. Saboda ba ka yi gyara ba, sannan kuma ka je kana yaɗawa. Wataƙila ma a haɗuwa zanna ta zagi kaza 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 kaza. Saboda haka da Allah mu ba wa juna haɗin kai, mu zo mu saurari abin da Allah ya ce, mu haɗu mu saurara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce al'alimu wal muta'allim yashtariqani fil ajr. Da malaman namu da za su karantar da mu, da mu da za mu saurara, duk tarayya muke cikin lada fa. Yau da a ce za a zo a zanna cika masallacin nan dab, ba wanda zai zo ya zanna ya ce mana wani abu, sai ga abun lami. Da za a zo a zanna kuma mai faɗan yana nan shi kaɗai na ta ihu, ba kowa gabansa, kuma sai ga abun ba ƙwarin gwiwa. To amma dukkanmu in muka haɗu muka ba wa juna haɗin kai, to insha Allah sai ga mun ci nasara baki ɗayanmu, mu samu lada, mu ƙaru. Kuma in Allah ya taimake mu kai aiki da abin da muke yi gura-gura muna karantawa ɗin, kamun wanda suka iya su zo su ɗora ɗin, sai ga mun samu abin da za mu raruma mu ma a cikin abin da ake faɗa. Da fatan muna roƙon Allah ya sa mu dace. Za mu yi nazari ko mu ga menene ya kamata mu sa gaba. In Allah ya yarda a sake ɗorawa dai. Iyarai ya fama. Haka za a ce. To suna jin ka. To, saboda haka muna roƙon Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Da abin da muka faɗa daidai cikin karatuttuka muna roƙon Allah ya sa albarka a cikinsu. Kusakurai kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa wato ya yafe mana. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyarmu da inda suke Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon bautata maka da lafiyar da ka ba mu. Allah muna roƙonka garin nan da muke ciki, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu sanya fitina cikin al'umma Allah ka fi mu sanin su. Idan masu gyaruwa ne Allah ka gyara mana su, wanda ba za su gyaru ba Allah ka mai da musibar su da bala'in su a kansu. Masu cutar al'umma wajen sace-sace, wajen sana'o'insu, waɗanda suke ainihin 419 da jirkice abu mai kyau da mara kyau su saida wa al'umma, masu gyaruwa Allah ka gyara su, waɗanda ba za su gyaru ba Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Allahumma inna nas'aluka alkhayra ad-dunya wal akhirah ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، أجب دعاءنا يا ربي. اللهم إنا آمنا فاغفر لنا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.